Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake yin transfer daga cikin wallet ɗin SuperEx zuwa Binance. So kamar yadda aka sani, tsare-tsaren su kusan iri ɗaya ne, ita ma SuperEx ga wajen wallet ɗinta a nan haka. So in ka shiga wajen wallet ɗinka, so za ka ga wato asset ɗinka. So sai ka shiga spot kamar yadda yake a cikin Binance, so su ma tsarin su haka yake. In ka shiga spot, so za ku ga coins coins ɗin naka. So a misali ina da wannan USDT ɗin, gashi nan guda 49, so zan ɗauke shi daga kan SuperEx na kai shi cikin Binance. To bari na shiga cikin Binance yanzu. So yanda aka saba, ita ma zan shiga cikin wallet ɗina. So ita ma kun ga wajen wallet ɗin shi ma yana nan haka gefe, to zan taɓa shi. So bayan na taɓa shi, ga asset ɗina nan, zan ƙara taɓa spot kamar yadda na yi a cikin SuperEx, gashi nan na taɓa spot. So daga spot, so zan ga wato coins coins ɗina, sai na taɓa kan USDT. So a nan za ku ga ina da USDT guda uku, to zan ɗebo wancan na dawo da shi nan, gashi nan na taɓa kan USDT. So yanda aka saba, zan taɓa wato deposit. In na taɓa deposit, sai na zaɓi network. So a nan gurin shine issue ɗin, mutum ya tabbatar network ɗin da ka zaɓa iri ɗaya ne. Kun ga na zaɓi Tron ko TRC20. So a nan gurin na tabbatar cewa shi na sa, saboda su SuperEx kana shigowa za ka ga wato network ɗinsu, za ka ga ERC ne, to dole ka kula cewar. So gashi nan kamar da kuke gani, na shiga wajen withdraw ɗin, so zan yi pasting ɗin wannan abu da na kwafo wallet address ɗina. Kun ga ya nuna min ERC20. So dole sai na shiga wato nan gurin. Kun ga nan gurin wajen network ɗin nan, so zan shiga na zaɓa, sai na nemo Tron, tunda wato Tron na ɗauko a can. So kun ga na mayar da shi TRC20 Tron. So kun ga gashi nan na sa max, wato 49 ɗina ta fito gaba ɗaya. So sai in taɓa withdraw. So gashi nan na taɓa confirm. So su ma akwai security kamar irin na Binance, sai sun tura min code a cikin email da phone number, sai in ɗauko su na sa. So gashi nan na sa code ɗina, na sa confirm, gashi nan har ya tafi, "Withdrawal application has been submitted." So yanzu zai ɗan tafi yayi processing. Kamar yadda kuka sani, akwai network network da za su yi confirming. So kun ga gashi nan yana under progressing. So sai an yi confirming na network network sannan zai zama wato yayi successful. So sannan zai yi completing. So gashi nan na dawo baya kamar yadda kuke gani. So kun ga gashi nan har yanzu wato USDT ɗina yana nan bai tafi ba tukunna. Gashi nan na yi refresh, to amma har yanzu yana nan. So bari na koma cikin Binance ɗin ita ma na duba, wanda za ku ga ga address ɗina nan da na kwafa. So bari na shiga na yi refreshing su ma a nan. So kun ga nan ɗin ma har yanzu gashi nan bai ƙaraso ba tukunna. So network ɗin bai gama confirming ba ne. So gashi nan na dawo nan again. So sai mutum ya ɗan jira kamar minti 2 zuwa 3 sannan network ɗin yake zama wato ya gama. So kun ga gashi nan har ya sauka. Za ku ga USDT ɗina ya zama 52. Kun gan shi na a maimakon da kun san 3 ne a cikin Binance. So bari mu shiga cikin history ku gani. So gashi nan na taɓa wajen history, gashi nan USDT, gashi nan yanzu ina da 48 ɗina, wanda kun gan shi nan na turo shi daga SuperEx, gashi nan ya dawo cikin Binance, wanda yanzu in na dawo SuperEx na refreshing, za ku ga gashi nan ya dawo 00. So haka ake yi. Allah ya ba mu sa'a, mun gode.